أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun zo zama na biyu kenan a cikin wannan littafi namu na Duniyar Solar 2 Advance. Darasi na farko mun yi magana akan mukaddima, yanzu kuma za mu tashi a sashi na ɗaya, wato inda za mu yi magana akan muhimmancin solar energy. Number 1.1 muka ce, mecece solar energy? Menene ma solar energy ana ta faɗa? Sai muka ce solar energy wuta ce da muke samu daga hasken rana. Wannan haske yana haska, yana kunshe da makamashi, makamashi kuma shine energy, wanda na'urori kamar solar panel ke riƙewa su mai da shi wutar lantarki da za a iya amfani da ita a gida, kasuwanci ko masana'anta. Ma'ana, wato hasken rana ne zai zo, photovoltaic cell ɗin nan wanda ake yinsa da silicon, sai ya ɗauka, sai ya converting nashi ya zama electricity, sai ya bamu mu aje a batir ko kuma a sa inverter direct, sai mu yi amfani da shi. Wannan shi ake cewa solar energy. Kamar ga wanda yake makaranta da za a tambaye shi definition ko kuma a ce solar energy, to kawai wannan shine abin da ake nufi. A 1.2 muka ce yadda solar ke aiki, ma'ana takaitaccen bayani akan aikin solar. Na farko, solar panel yana karɓar hasken rana ya canza shi zuwa DC electricity, ma'ana ranan zai mai da shi DC. Charge controller yana sarrafa shigar wuta zuwa battery. Wannan kaga duk a basic mun yi sa. Idan panel ya kawo, har ya kawo ya ja rana, sai ya mai da shi electricity amma DC. Charge controller shi kuma aikinsa menene? Zai sarrafa wannan wutan ya shigar da shi zuwa batir, ta yadda batir ɗin kar ya overcharge kuma ya dinga bashi current daidai da buƙata, kuma kar ya over voltage. To batir kuma fa me aikinsa? Tana ajiye wutar don amfani da a rana da dare. In ya ajiye in dare, lokacin da ba rana, sai mu yi amfani da shi. Da rana ma ana bukatan wutan sosai, panel baya iya saukar da wuta sosai, to inverter sai ya ɗauki na batir ɗin sai ya baka kai amfani da shi, musamman a irin grid abin nan hybrid system. Inverter kuma me aikinsa? Inverter yana mai da DC zuwa AC, ma'ana ya juya wutan DC ya koma AC don a yi amfani da ita a na'urorin gida. Wannan shine aikin inverter. Ma'anan kalmar inverter mai juyawa, zai juya DC ya zama AC. Kamar yadda kuke gani, ga wannan hoton a takardarmu na basic mun kawo makamancin wannan. Kun gani, ga panel 55 watt, ya ɗauko negative da positive, ya ɗauko 12 volt ya sa jikin abin nan PM, abin nan PWM charge controller. Daga nan kuma charge controller ya cire waya guda biyu, negative da positive, ya je kan batir. Gashi nan batir 12 a 120 amp 12 volt. Sannan kuma wannan bulin kuma ana ɗauki 12 volt na bulb na DC ya kunna maka, wanda zai dinga kashewa ya kunna da kansa. Sai aka ɗauki batir a inverter, aka ɗauki sa a jikin batir, sai aka zo aka sa load ga kayan gida, kwamfuta mai 80 watt. Wannan shine a taƙaice kawai haɗin solar na gida ne, ba tare da baka bukatan calculation ko wani abu. To kawai gashi nan solar a cikin minti 1 ma ka riga ka gan shi. To amma ina matsalan yake? Wani inverter zan yi amfani da shi? Load ɗina in kaza ne, wani inverter yake buƙata? Wani batir zan sa? A awa nawa batir ɗin zai cika? Awa nawa zai yi min? Panel nawa yake buƙata? To a nan aikin solar ɗin yake, ba wai haɗa kama igiya ja da baki ka zo ka haɗa ba. Wannan kun ga sai muka sake kawo hoton nan, muka ce off grid solar system. Akwai on grid ko grid tie, akwai kuma off grid. Menene off grid? Solar da baya aiki da wutar lantarki, ba ruwansa da wutan NEPA. Grid shine wutan NEPA. To solar da yana rabe da wutan NEPA. Akwai solar mai haɗe da wutan NEPA, a gaba za mu yi amfa bayani. To shi wanda yake rabe da wutan NEPA, kun ga solar panel zai kawo wuta, sai ya zo ka cikin PV combiner box, ma'ana inda yake tattara abin nan ɗin panel. Daga nan kuma sai ya ɗauka ya sa jikin inverter wanda yake haɗe da controller. Inverter ne amma akwai controller a jikinsa, sai a zo a sa shi. Daga kuma jikin inverter sai a ɗauko wayan batir, sai a zo a sa batir. Daga kuma jikin inverter har yanzu kuma sai a ɗauki wuta, sai a ba applique abin nan kayan gida. A gani, wannan off grid kenan, babu wutan NEPA, baya aiki da wutan NEPA. To akwai panel ko kuma solar system mai aiki da wutan NEPA, ana kiransa on grid ko grid tie, wanda za mu yi magana a gaba. 1.3, me yasa solar energy ke da muhimmanci? Tambaya ne wannan. Sai mun farko muka ce misali, mutumin da ke da ƙaramin sana'a, sai muka yi amfani da sunan wasu saboda wasu dalilai. Sai muka ce misali Umara Tela yana da keken ɗinki, ɗinkin kaya da zubi da na zubi masu aiki da wuta, wato da wutan NEPA yake aiki a Gwange Abba Habib Street. Abba Habib Street shine layin wannan mai aikin da na yi kwatancen da shi ko tela da na yi kwatance da shi a Gwange Abba Habib Street. Duk lokacin da NEPA ta ɗauke wuta ko ta yanke wuta, dole ya tsaya aiki. Ma'ana yana cikin aiki kir yana yin zubi, sai aka ɗauke wuta, dole ya tsaya, sai ya ce da Allah ku je an jima ku dawo. Kaga kwastoma ransu zai ɓaci don saboda ba wuta. Sai muka ce sai ya siyo solar system na 1.5 kVA, ma'ana ɗan inverter sa ɗan ƙarami da panel nasa wanda zai iya bashi 1.5. Yanzu yana iya ɗinki ba tare da dogaro da NEPA ba. Hakan ya ƙara masa kwastomomi da kuɗin shiga. To kaga yanzu in a wani waje aka je aka ce an ɗauke wuta, wani yana son buƙatar zubinsa ko ɗinkinsa, misali gobe ake so a yi amfani da shi, aka je wajen tela sai aka ce wallahi ba wuta, amma Allah yadda aka kawo wuta cikin dare zan yi. Kai kuma wajen ka akwai sola, za ka iya zuba zubi nan, za ka yi ɗinki, kaga sai a kawo wajen ka. To wannan mai ƙaramin sana'a nan, kaga sola ya taimaka masa, ya samu kwastoma. Gobe zai ce kai wane mu je wajen wane, saboda shi da na basa kayan tuni ya ɗinka mu, ko kuma shi yana da wuta, wane bai da wuta. Kaga ya ja masa kwastoma, sannan kuma ya kawo masa kuɗin shiga, income nasa ya karu. Wancan a rashin wuta ya zauna bai samu wannan kuɗin ba, kai kuma ka samu saboda kana da sola. Kaga muhimmancin sola kenan. Na biyu fa, misali makarantar Aisha ta haddar Alkur'ani. Wannan makarantar da muke karatu, muke gabatar da wannan karatun, shine makarantar Aisha. Sai na yi misali, na ce Malam Baba Gana yana koyar da yara a makaranta. Saboda rashin wuta ba sa iya wuni a lokacin zafi saboda babu wutan NEPA wanda za su kunna fanka, kuma ba sa iya amfani da projector ko kwamfuta da laser jet printer don rashin wuta. Ma'ana za ka ga lokacin zafi ga yara muna koyar da su a yaran Islamiyya, zafi, in zafi ya yawa ga ba ventilation mai kyau, dole ka tayar da yara ku watse. Saboda me yasa? Saboda yaran mutane ga zafi za shiga cikin wani yanayi, kaga dole a watsar da su. Kaga wannan da a ce akwai panel isassu, akwai fanka, kawai sai a kunna, ana shan fanka ana karatu. Na biyu fa, amfani da projector. Kamar yadda na faɗa, kun ga karatun nan da nake yi, ya kamata ko da an zo project, an zo practical, a ce na kawo projector na haska in yi komai na cikin tsari, wanda yake nesa ma zai gani. Amma rashin talauci ga kuma ba panel isassu, ba kuɗin sayan solar, sai ya zama kaga ba projector. Na uku kuma laser jet printer. Muna da nau'in printer guda biyu yanzu haka. Yana da inkjet, in za ka yi wani ƙananan aiki shi za ka iya kunna inverter ka, koda mai 501 ne za ka yi aiki da shi, kai 301 ma za ka yi aikin ka. To amma laser jet fa yana buƙatan abin nan, musamman ma yana buƙatan inverter mai ƙarfi irin pure sine wave, kuma akalla sai ka ga inverter kan bai kai 1.5 kVA ba, za ka sha wahala. To don haka kaga ba za mu iya amfani da laser jet printer ba don kai sauri kai printing da wuri. Sai muka ce bayan ya haɗa solar 3 kVA, kaga wanda yana da wajen watt kusan 3,000 kenan ba, tare da panel, sai aka samu damar wuni ana shan fanka ana koyarwa. Sannan ana iya amfani da na'urori kamar printer da projector da kyamarori. Kaga wannan duka in akwai solar za a kunna surveillance camera, shigan yara da fitansu da lettinsu da kaza duk ana gani. Ga printer, za a iya cire takarda a yi komai. Don haka sai muka ce don kula da zirga-zirgar yara, mana kyamaran kenan, ɗalibai suna fin fahimta yadda ya dace. Kaga saboda bi'an ya zama akwai abin nan, ga iska isasshe, kaga yaro kana faɗa mar karatu zai fahimta. Amma kana cikin zafi da gumi, wani yana fifita da takardansa, wani ma ya ɗauki Kur'ani mai tsarki yana fifita da shi, wani gumi yana damunsa, kaga ba nutsuwan karatu. Sai muka ce makaranta ta inganta sosai saboda taimakon sola. Wannan misali nake ba dan wai akwai abin ba. Dan sola zaka ga ɗaya biyu da ake amfani da shi bai wuce na cajin kwamfuta, cajin waya da wasu haske na lokaci kaɗan ba, saboda babu isasshen kuɗin da za a haɗa wannan solan da na faɗa mai yawa. Abu na uku sai muka ce misali matar gida, wata mata ce a gida, misali sunan ta Hafsa, tana zaune a gidan da ba wutan NEPA, kuma gidan haya ne, mijinta kuma matafi ne. Misali kullum tana kashe kuɗinta, tana kashe kuɗin da mijinta ya bar mata akan sayan batiri da kunna haske, batiri na kunna haske, ma'ana irin kafi nefan nan, ko kuma irin batirin da mata suke sawa kansu tocilan da su kunna su ɗinka fula. Sai kaga kullum za su yi batir ƙwaya ɗaya za a ce ₦70 ko 80. To.
To kullum in ƙwaya ɗaɗɗaya ake saya naira 80 80 nan, kaga in ya je wata ɗaya ba ƙaramin kuɗi ba ne. To kaga tana kashe kuɗinta, ba mamaki mijin matafi ya bar mata naira 50,000 misali. To ita kuma ta kashe waje naira 20,000 a batir empty kawai. To kaga menene wannan? Kaga akwai ɓata tattalin arziki. Sai muka ce tana cajin wayanta kullum naira 100. Yanzu kun ga cajin waya naira 100 ne kullum, kuma sai ka bayar caji naira 100 100 100, in yayi wata ba ƙaramin kuɗi ba ne. Sai muka ce idan wata ta abin nan, idan ta yi wata ta kashe 30,000 a 3,000, kuɗin da mijinta yake aiko mata duk yana ƙarewa a cajin waya da batirin haskaka gida da na ɗinkin hula. Sai ta haɗa sola, daga rannan sai ta fara samun raran kuɗi. Misali, da in mijin ya bata naira 30,000 ya tafi kuɗin, ko 50,000, a ce 30 an kashe shi a batir da cajin waya, sai a dinga complain lokaci bai ba, a ce miji kuɗi ya ƙare, ka aika ka yi kaza. Kaga yanzu in aka haɗa mata sola ko kuma ta samu ta haɗa wannan kuɗin da take bayarwa naira ɗari ɗari caji da wannan kuɗin da take sayan batir, kaga duk sun futa. Sai muka ce tana amfani da sola dan ta yi mai hasken gida. Kaga ta samu hasken ta kamar yadda yanzu nake zaune a cikin haske wutan sola. Cajin wayoyinta da na yaranta, misali tana da waya, yaron ta ɗaya namiji yana da waya, yar ta ɗaya na mace tana da waya, misali waya uku, wani ɗari ɗari za su bayar 300. In wata ya wajen an kashe wajen 9,000, kaga sun samu rara. Sai muka ce amfani da fanka da TV, ta daina kashe kuɗi akan batiri ko kai cajin waya kullum. Kaga wannan menene? Kaga an gyara tattalin arziki. To wannan duk yana daga cikin muhimmancin sola. Na fudu, sai muka ce misali masu borehole, wanda suke da borehole na ruwa. Muka ce Ustaz mai borehole, ma'ana wani mai borehole ne shi ma mu, sai muka ce ya haɗa sola, ya rage kuɗin ɗiba ruwa ga masu moya saboda baya aiki da mai. Wato wata ran sai kaga wasu suna aiki da mai ba don son su ba, dole sai ka ƙara kuɗi, domin kai ma sayan diesel kake, sayan fetur kake. In ka ce ba za ka ƙara kuɗin nan ba, kaga kai ma ba ƙasa za ka ci ba. Wani ɗin ba don son sa ba, dole sai ya ƙara wannan kuɗin. To amma wanda yake da abin nan ba, wanda yake da panel nashi ba, kaga shi kenan shi bai da matsala. Saboda haka zai zo ya kunna borehole nasa. In wani waje ana lodi 150, shi zai iya cewa naira ɗari ɗari. Kaga ya kawo al'umma sauƙi, ai masa addu'a, zai samu lada. Sai muka ce wato mai ya ragewa masu moya saboda baya aiki da mai. Wannan ya sa shi yana amfana da abin da yake samu, ma'ana na kuɗi, sannan mutane suna amfana da ragin da ya yi. Wannan ya ƙara masa kwastomomi. Kaga masu moya za su yi ta zuwa saboda naira 100 ne ruwan, wani waje kuma 150. Sannan ga kuma lada, kaga za a taimaka addu'a, wani zai zo ya ɗauki bokiti ɗaya, wani zai zo ya ɗebi ruwan wannan. Kaga ana maka addu'a. Hatta ragin, idan mai moya ya ɗauki ruwan shi ma da sauƙi, zai iya sayarwa da sauƙi. To kaga lada akan lada. Sai muka ce lada a lahira. A daidai lokacin da wasu suka rufe borehole ɗin, suka bari saboda tsadan mai, da yawa sun rufe borehole suka ce ba za su iya ba, diesel ya yi tsada. Kaga wannan ci baya ne. Amma idan ka samu kuɗin, ko da loan za ka ɗauki wannan kuɗin, sai ka sayi wannan kayan ka zuba, ko kuma irin sola da ake bayarwa ɗin nan, wannan kana da guarantor, a zuwa zuba maka, a ce za ka dinga biya a wata da kaza kaza. Kaga wannan duka wani hanya ne, kai za ka samu lada, za ka samu tattalin arziki, kuma ka kawo mutane sauƙi. Misali na biyar, sai muka ce masallatai. Misali masallacin Alkahira, wato wanda muke aka canza masa suna ya zama Ummul Hasanaini. Kullum suna fama da neman kuɗin mai na kunna janareto. Ma'ana sai kaga jama'a taimaka, mai ya ƙare, ba mu yi kaza ba. Wani ma zai ce kai, wayannan sun cika abin nan, kullum neman taimako, kaza kaza kaza. Kaga kuma hidima ne na masallaci, kaga aikin Allah ne, kuma dole ku da kuke sallah da musulman ku za ku taimaka a yi wannan din. To amma zai iya fita akan mutane, musamman ma irin wanda akwai munafurci a zuciyarsa, da kuma wanda la'alla ya jarraba wasu abubuwa, bera ma da sata, daddawa ma da wari. Akwai wanda su kuma za su yi amfani da irin wannan daman su kuma su arzika kansu. Akwai irin wannan wanda baya tsoron Allah. To idan ya zamana ana yawan roƙo din, zai fita akan mutane. Sai muka ce sai Allah ya taimaka, wasu suka taimaka aka haɗa sola, sai aka ci gaba da kunna janareto ana bautawa Allah ba tare da an roki kowa kuɗin mai ba. Kaga wannan menene? An samu sauƙi kuma an ci gaba. To wannan duka yana daga cikin menene muhimmancin sola. Sai muka ce to wannan duka yana nuna mana muhimmancin sola a taƙaice. Abu na gaba, sai muka ce fa'idojin amfani da solar energy.
Sai muka yi nan gefen muka ce fa'ida, nan wajen muka ce bayani. Na farko, kare muhalli. To a bayani, solar baya fitar da hayaki ko gurɓata iska ko gurɓataccen iska. Shi kawai ba hayaki, ba hayaniya, ba komai. Shi yasa na ce ba wuta mai daɗi kamar shi. Na biyu fa, rage kashe kuɗi. Ba kwa a sayan fetur ko biyan kuɗin NEPA, amma NEPA wata yana yi za zuwa nema maka kuɗi. Kaga solar ba wanda zai nema maka kuɗi, kuma baka sayan fetur. Na uku, yana aiki ko da babu NEPA. In misali solar naka ɗin abin nan off grid ne, akwai on grid wanda dole sai da NEPA yake aiki, akwai kuma off grid. To in dai off grid ne, kaga baya aiki da NEPA. Muka ce zaka iya amfani da na'urorinka a kowane lokaci, ba sai ka ce an ɗauke wuta ko an kawo wuta ba. Abu na gaba, zai iya ɗaukar girma, ma'ana ana iya upgrading nashi. Duk lokacin da zaka haɗa irin kayan bature, ana so ka dubi shin yana da daman upgrading. Lokacin da ka buƙaci wannan yayi ma ƙarami, kana so ka ƙara, zai yi. To wannan yana da wani advantage. To solar panel yana da irin wannan. Sai muka ce ana iya ƙara panel da battery idan buƙatar ta ƙaru. Misali, batir ɗaya baya isan ka, sai ka samu ɗaya ka haɗa in parallel. Panel biyu ba sa isan ka, sai ka samu biyu ka haɗa in parallel ko in series in hybrid ne. Kaga ka ƙara wato wutanka. Abu na gaba, tsawon rai. Panel na aiki har fiye da shekara 20 zuwa 25. Aka ga shekara 25 panel yana aiki, ba zai tsaya ba. To kaga wannan wani advantage ne na solar panel. Sai muka ce a 1.5, muka ce solar energy a mataki na ci gaba. Yanzu wancan kamar mukaddima ne na basic. To in aka zo matakin ci gaba a advance, na farko, a wannan littafi za mu zurfafa cikin abubuwan da ke ƙasa. Wayannan abubuwan an sa maka colon ɗin nan ya nuna maka cewa eh, ga abubuwan da za a nuna maka. Sai muka ce yadda ake lissafa da tsara tsarin solar mai kyau. Ta ya zan haɗa solan da zai ishe ni a wuni, awa kaza zai ɗauki load kaza? Kai lissafa shi, ka yi abin daidai kuma ya baka daidai abin da ake so. To za ka koya a cikin littafin nan. Na biyu fa, yadda ake zaɓen kyawawa ko kuma kayayyakin zamani. Ya zan yin je zaɓi kaya mai kyau, kamfani da aka yarda da shi, ba fake ba, ba na yaudara ba? Za mu nuna ma a cikin wannan a takaddan. Na uku, yadda ake haɗa system mai ƙarfi, 2 kVA ko 5 kVA ko 10 kVA zuwa sama, duka a cikin wannan takaddan za mu faɗa maka. Na fudu, hanyoyin gano matsala da gyaran system. Yadda za ka yi abin da ake cewa troubleshooting kenan, ka gano matsalan da system ɗin yake fama, ko naka ne ko na mutane ne, ka je ka yi dan baka 3,000. Sannan muka ce da kuma yadda ake shigar da hybrid da on grid system. Ya za ka yi ka zo ka haɗa hybrid, ya za ka yi ka haɗa on grid system, duk za mu koya ma a cikin wannan. Sai muka ce tambaya ga mai karatu: kana da matsala da wutar lantarki a gidanka ko garinku? Eh ko a'a. Shin kana da karamar sana'a wanda kuɗin mai yake tafiya da ribanka? Ka samu 5,000 a wuni, ka sayi man 3,000 ko 4,000. Shin hakan yana damunka? Shin kana tunanin sola zai warware maka matsalar ka? Idan eh, ma'ana eh, lalle ina fama da wannan, to sai muka ce to abin nan ka samu abin da ake bukata. Littafin nan zai zama maka jagora, ma'ana ko da ba aikin kuɗi kake ba, akalla littafin nan zai taimaka maka ta wajen warware wannan matsaloli. Sai muka ce sashi na biyu, wannan ababi na biyu, me za mu koya maka? Kayan aikin sola masu ci gaba. Kana so ka fara installing ko kuma a sola na gidanka, kamar yadda mu ba mu aikin soling, ba aikin mu ba ne, amma kuma muna da kayan aiki, akalla ya zama kana taimakon kanka da irin wannan. To a 2.1 sai muka ce solar panel, nau'o'i da bambance-bambancen su. Nau'in solar panel na farko, nau'in solar panel. Sai muka ce nau'i, sifofi, amfani. A wancan, a cikin wannan katinin akwai monocrystalline. Mene a sifansa? Mai a fari ne mai duhu, tsari ɗaya. Ma'ana wato yanayin san ka gani, zaka gani yana da duhu, sannan kuma yanayin tsarin abin nan din zaka kafet kafet, bakin kamar a yanke. To daga ka kalli wannan su panel din, ka san sunansa mono ko monocrystalline. Me amfaninsa? Amfaninsa shine high efficiency, yana da ƙarfi sosai. Ya fi dacewa a wuraren da rana ba ta da ƙarfi. Lokacin da ba ƙarfin rana sosai, to an fi so a yi amfani da mono. Sai muka ce akwai kuma polycrystalline. Shi kuma fa in yanayin sifansa blue, mai launin crystal, yana da launin blue. Za ka ga irin panel da yawanci ake amfani da shi mai launin blue ɗinnan, ba mono bane, dukansu poly ne. Sai muka ce mafi arha, yana da sauki, amma baya da efficiency sosai, ma'ana bai da ƙarfin wuta kamar na wancan.
Na farkon abu na gaba akwai bifacial panel. Shine ci gaban da aka samu a irin wannan shekarun. Panel mai fuska biyu, yana shan haske daga sama da ƙasa. Ta ƙasa ma yana samun rana, ko kuma ranan da yake ƙasa yake ja. Kun san rana a sama yana zuwa ya daki ƙasa. To in ya daki ƙasa, wanda yake shiga ƙasa din, to wannan nau'in panel din yana zuƙan wannan zafin da yake ƙasa din, sai sa kuma ya converting ya zama electricity. Sannan ta sama kuma yana ɗaukan wuta direct. Shi yasa shi in za a kafa shi ba a ɗaura shi akan abu, ana barin ƙasan nashi a ɗage saboda a samu hasken ranan yana shiga ƙarƙashin sa. Sai muka ce yana ƙara power output da 10 to 15%, wato ya fi wayancan yawan. Idan aka ce maka wancan 100 ne power sa, wannan sai ya zama 110 ko 115, ma'ana yana da ƙaruwan output. Akwai kuma a wannan PERC da ake faɗa, PERC panel. Shi ma nau'i ne na mono, amma an ƙara masa wasu wato ƙarfi wanda ya fi mono haka normal. An ƙara masa, sai muka ce ƙara layer a baya don ƙara yawan shan haske. Ko ta ƙasa ma akwai layer da yake zukan hasken rana ɗin, yana amfana. Mafi kyau a zafi da rana mai rauni. Lokacin da babu rana mai ƙarfi, ana so ka yi amfani da wannan solar inda kana da shi. Sannan kuma zafi ya yawa, kun san solar panel akwai abin da ake ce masa test abin nan condition, wato abin nan me ake cewa STC ko. Wato solar ɗin ba zai baka ƙarfin. Aka ce wannan solar yana da 100 watt, kar ka ɗauka wai zai baka 100 watt ɗin ne koyaushe, sai ya cika wasu ƙa'idojin da aka gina shi akai. Rana kar ya zama digiri kaza, kar ya yawa, kar ya ƙasa. Yanayin duniya, wato temperature duniya ya zama kaza, sannan kuma ya zama shi mita kaza. Sannan wato akwai lissafe-lissafe da ake yi kafin ya baka 100 watt. In ba haka ba zai ragu. Shi yasa solar, duk abin da aka rubuta a cikin solar ba zai baka wani abin 100% ba, domin rana da yanayin duniya din ba tabbatacce bane, yana caccanzuwa. To wato shi wancan panel din an sa masa daman da za ka dinga samun wannan abin a jikinsa ko da kuwa an samu canji. Lokacin da zafi ya yi tsanani sosai, panel wai karka ɗauka zai baka abin da ake so 100%. Wani lokacin ma efficiency sa raguwa yake. To sai aka kawo wannan technology don ya kare wannan matsala. Sai muka ce misali, idan ana girka system a Maiduguri inda rana ke da ƙarfi sosai, mono PERC panel yana da amfani sosai saboda yana iya rage zafi kuma ya fi dacewa da yanayi mai tsanani kamar Maiduguri kenan. Za a iya samu, yana da kyau. Kun ga yanzu wannan hoton da muka kawo, wannan ana kiran wannan panel din full size. Za ka ga kuma wannan ba ɗin ana so yawa a cikin panel saboda yana da amfani ta wajen kawo current da yawa. Wannan full size, wannan kuma half cut size. Irin wannan panel din yana da kyau sosai a inda misali za ka girka panel ya zama akwai inuwa inuwa ko akwai wani abin da zai iya tare hasken rana wani lokaci. To ana so a yi amfani da wannan saboda yana an raba panel din kashi biyu. Ko da kashi ɗayan rana ya zo ya rufe, to kashi ɗayan zai baka wuta, ba zai tasiri ba. Haka aka gina wannan technology, sai dai yana da tsada. Abu na gaba sai muka ce type of solar, ire-iren solar panel. Aga ga poly din, kun gan shi kalansa blue, ga mono baki, kaga half cut, an raba panel din kashi biyu. A nan za ku ga akwai diode ta bangaren nan, akwai diode ta bangaren nan, da yadda inuwa in ya zo ya rufe nan wajen ba zai wa nan tasiri ba. Amma wayan nan fa, inuwa in ya zo ya rufe nan wajen zai wa panel din yawanci tasiri. Nan kuma fa bifacial panel da ake faɗa, gaba da baya duk suna jan rana, gaba da baya duk zai baka rana. To sai muka ce which solar panel is best for you? Ma'ana ka tashi zaɓa, kaga gwargwadon kuɗin ka. Ga bifacial bangare biyu duka, ga half cut wanda inuwa baya masa tasiri sosai, ga mono PERC, wannan shine mono da muka faɗa na zamani, ga kuma polycrystalline. Wanne zaka zaɓa? Daidai kuɗinka, daidai shagalinka. To sai kuma me zaɓen inverter. 2.2 muka ce inverter zuciyar tsarin solar kenan, babban abu a cikin solar. To nau'o'in inverter shi kuma, na farko akwai off-grid inverter. Aikinsa shine ba tare da NEPA ba, baya aiki da NEPA ba, sai ka zo ka haɗa wayansa da wutan NEPA ba. Saɓanin on grid, dole in ba NEPA a gidanka baya aiki, dole sai an kawo wutan NEPA. Amma an ba NEPA ba zai aiki ba. Wani zai ce to me amfani in ba NEPA ba zai aiki ba? Eh, akwai amfaninsa. Eh, yanzu muna a gurguje, insha Allah muka zo lokacin practical za mu iya magana. Sai muka ce amfaninsa shine mafi dacewa a yankunan da babu wuta. Shi off grid, inda ba wutan NEPA ake amfani da shi. Inverter na biyu ana kiransa on grid inverter, aiki tare da NEPA.
Sai ya zama akwai wutan NEPA tukun shi yake aiki. Me amfaninsa? Ya fi amfani ga manyan gidaje ko kamfanoni, su ne suke amfani da shi. Na uku fa, hybrid inverter, haɗa solar da NEPA da generator, shine aikin hybrid. Zaka kawo wutan wayan generator ka saka, zaka kawo wutan NEPA, wayan NEPA ka saka, zaka kawo na panel ka saka, zaka kawo na wind turbine ka saka, duk zai sarrafa su kuma ba ruwan shi. In wani ba wannan ya ɗauki wannan, ba wannan ya ɗauki wannan, ya kashe wannan, ya kunna wannan automatically. Muka ce ya fi kyau saboda yana da saukin canzawa tsakanin hanyoyi. Zaka gama a wataran a manual za su rubuta ma 10 millisecond zai dinga yin wannan aikin. Sai muka ce misali, ba Alhaji mata wani ne na yi misali da shi, shi ma yana da gida a New GRA, yana da NEPA da generator, sai ya saka hybrid inverter 5 kVA wanda ke canza tsakanin solar da NEPA ba tare da allura ba. Hakan ya rage masa amfani da generator. Kagan aka hada aka bari, in ana kawo wuta kawai, to sai kaga kawai wuta ba, sai wannan ya fara cajin batir naka, kuma zai dinga ɗaukan wutan NEPA ne dare na baka, ba zai taba batir ba. Daga ya ce an kawo wuta, zai daina amfani da batir naka, zai dinga amfani da wutan NEPA. Ana ɗauke wutan NEPA, ba za ka sani ba ma, kawai zai tsalle ya koma kan abin nan, wutan NEPA, zai koma kan batir. In ka kunna janareto, zai tsalle ya koma janareto. In an kashe, zai ɗauki. Haka shi yake yi. Shine ake cewa hybrid inverter. Kun ga yanzu anan za ku ga ga power grid, wutan NEPA ya zo ya shiga, ga generator ya shiga, ga solar ya shiga, ga batir ya shiga, ga kayan gida a nan. To zai dinga ɗauka kawai, kuma kai zaka saye ta, zaka iya cewa idan akwai wutan NEPA ka yi amfani da NEPA, idan an ɗauke wutan NEPA ka yi amfani da generator, idan an ɗauke inda rana ne ka yi amfani da solar, in kuma ba wannan duka ka ɗauki na batir. Duk zaka ba shi priority da zai wannan, sai ka ga shi zai zaɓa ya dinga aiki da shi. Wannan shine foton hybrid inverter da yadda ake haɗa shi. Gashi anan sai muka ce solar energy system, solar power system diagram. Ga diagram ɗin solar energy ɗin. Kun ga anan solar panel gashi nan, anan fa generator, anan fa ga kuma grid ɗin wutan NEPA wanda zai zo ya shiga. Kun ga duka, ga batir a nan wajen, batir ko irin haɗaɗɗe wanda kaman yana da komai a ciki, ko batir da muka sani haka. Ga kuma home appliances, kayan gida wanda zaka zo ka haɗa. Kun gani, wannan diagram ɗin ya nuna maka hybrid inverter da yadda ake haɗa shi. Na a 3.2.3 sai muka ce batir, ajiya, jimlar amfani, wato yadda zai aje ma wuta da yawa kuma ka yi amfani da shi da daddare. Shi kuma nau'o'insa kamar haka. Na farko akwai lead acid battery. Amfaninsa shine yana da arha, amma nauyi da kuma a gajeren rai, ma'ana bai da life cycle da yawa. Ƙarfinsa zai baka 1000 to 1005 cycle, ma'ana in ka cika kai discharge, kai full charge kai discharge, sai a ce ɗaya. In kai full kai discharge, sai a ce biyu. Shine ma'ana cycle ɗin. Idan kai haka so 1000 zuwa 1500, shikenan batirin sai dai ka sayar bayan Ajaokuta, ko ka jefar, ko ka ajiye a bayan gida ka dinga wanka a kai, aikinsa ya kare a yadda bature. To amma fa 1000 zuwa 1500 kuma ba sai ka yi amfani da shi a irin tsarinsa, sai kuma discharge rate ɗin kar ya wuce 70% in a lead acid ne, sannan fa zai maka hakan. In baka bi ka'idan nan ba, baka saka yi charge da discharge ma so 1500 ɗin ba, zai ce maka ya mutu. Wannan shine lead acid. Sai lithium ion battery. Shi kuma fa saukin ɗauka, ba na bai da nauyi, zaka ga ɗan bai da nauyi, kuma zaka ga amp da yawa. Sannan tsawon rai, yana daɗewa a duniya bai mutu ba. Sannan fast charging, yana cika da wuri, saɓanin lead acid, yana daɗewa kafin ya yi full charge, amma shi wannan lithium ion yana cika da wuri. Life cycle nasa, ƙarfinsa yana kai 3000 zuwa 5000. Ka cika shi ka bata, ka cika ka bata, ka cika ka bata, charge and discharge, har sai ka yi so 5000 kafin ya ce maka ya mutu. Hakan ma ba zai mutu gaba ɗaya ba fa, zai koma ne, zai zama kamar misali a ce 80% na rayuwarsa ya tafi, akwai 20 zaka yi amfani da shi kuma a wasu abubuwa na ƙanana haka. Sannan muna da LiFePO4 ko kuma Li Fe4O4, shi ma duk ana faɗa. Ma'ana za a ce maka wato PO4 da kake gani nan, karka kira sa abin nan, a daban-daban ake kiransu. Za ka iya cewa Li P, sai ka ce 404. Wannan shine ma asali kiran da ake wannan. Wani kuma zai ce LiFePO4, wani zai ce LiFePO4, duk ana faɗa. Ka sani dai shi asali sunansa lithium iron phosphate. Shine wannan battery wanda shi baya gobara. Lithium ion yana yin gobara, yana fashewa, amma shi wannan baya gobara ya fashe. Shine amfaninsa, kuma ya fi daɗewa a duniya sama da lithium ion. Na farko aka ce tsaro. Me ma'anan tsaro? Ko da ya yi overcharge, shi baya fashewa, baya tada gobara. Tsawon rai sosai, yana daɗewa, don yana da life cycle, kun gani, 4000 zuwa 6000, har plus zai iya kai 7000.
10,000. Yanzu ina da LiFePO4 da muke amfani da shi tun na zamanin Obasanjo, har yanzu kuma akwai. Haka a jikin laptop, yanzu laptop ɗin da nake amfani da shi haka shi ma har yanzu gashi batir ɗin yana aiki. To ko da yake na batir ɗin yawanci na laptop ɗin shi lithium ion ne, to amma akwai na wanda muke amfani da external LiFePO4 nan, suna kai wannan shekarun, life cycle nasa shekaru aro aro, kusan shekara 20 kana amfani da shi. To yana da tsawon rai, to amma sai dai fa akwai tsada. Misali, Hajiya Sa'adatu ta siyo 200 amp lead acid battery akan naira 250,000, amma ya lalace cikin shekara ɗaya. Daga baya ta koma LiFePO4 ko kuma LiFePO4 100 amp. Kun ga yana ƙasa da wancan akan naira 300,000. Kun ga wancan 200 amp amma naira nawa? 250,000. Wannan kuma 100 amp naira 300,000, wanda ya fi ɗaukar load kuma baya buƙatar kulawa sosai, kuma ya yi mata shekara 3. Ka gani? Ashe in ka duba, shi yasa ake cewa asali lithium ion fa ya fi araha sama da lead acid. Me yasa? Lithium ion yanzu misali 100 za ka saye shi, misalin aka ce ma 200,000. Lead acid kuma 200 ma za ka saye shi a 200,000. To amma sai ka kashe lead acid ɗin nan guda biyar in kai wasa baka kashe lithium ion ɗaya ba. Saboda haka idan ka zo ka yi adding ɗin wannan kuɗin, kaga ya fi na wancan. Abin da su Turawa suke duba kenan. Sai a ce maka lithium ion ko lithium iron phosphate ya fi araha sama da lead acid, amma ba zai shiga kanka ba. Ya fi daɗewa, ya fi sauƙi, kuma shi baya buƙatar maintenance. Idan wancan mai ruwan ne, kwana kaɗan za a ce ruwansa ɗin ya ragu, ka je ka ƙara, ya gejinsa ɗin ya ragu, irin su tobula, ko kuma wataran a ce za a je a yi sabis, a wanke, a zuba ruwa da sauransu. Kaga shi wayannan batiran su ba sa yin haka, ba ruwansu da haka. To anan sai muka kawo maka foton LiFePO4 ɗin ko kuma lithium iron phosphate da kuma traditional lead acid. Ku duba bambancin su. Nan life cycle nasa 3,000 zuwa 5,000, nan kuma fa 300 zuwa 500. Kun ga lead acid kenan. Sannan wannan yana iya zama 10 years, shekara 10, wannan kuma shekara 3 amma ya zauna kenan. Nan nauyinsa 5.84 lb, nan kuma nauyinsa 17.52 lb. Kun gani ninkin. Nan 95% efficiency, nan 50%. Ma'ana idan ka ga batir aka ce ma 100 amp ne, to zai iya baka amp 95 na rayuwansa. Amma shi wannan fa aka ce ma 100 ne, zai baka 50 kawai, sai ya riƙe 50 a cikinsa. Kun ga wannan yana da efficiency da yawa. Sannan aka zo memory effort, akwai wani abin da yake kawo matsala ko wani abu? No, babu. Wannan kuma yes, akwai, dan yana iya cire gas lokacin da yake caji. Za ku ga yana wani shu, yana cire wani wari na wannan ruwan nan da yake ciki ko sinadarin, akwai matsaloli. Nan fa eco friendly, yes, no, wato economic friendly ko wani abu, yana da daɗin sha'ani da kuma wato a economic haka. Akwai wannan dan kasa ya so ɗaya zai daɗe shekaru aro aro. Eh, lead acid kuma ba haka ba ne, kwana kaɗan zaka canza. Ka sayi lead acid 250,000, nan da wata 6 sai a ce ma batir ya samu matsala, sai ka je ka sake saya. A cikin shekara ka sayi batir ɗin miliyan 1, sabanin wanda ya sayi wancan sai ya shekaran ko bai canza ba. To nan kuma muka ce lithium iron versus lead acid, shi ma dai gashi nan, kun gani yanayin energy da yake cikinsa da yanayin wannan lithium ion. Ku duba energy sa din har 95 zuwa wani abu, amma lead acid a 50% ko 45 sai tsaya, sai ce ma low, amma kuma ba low bane, ko kuma ya ce batir ya kare. 2.4 charge controller, mai kula da caji, aikinsa kula da caji ne, amma shi kuma ya nau'insa yake? Nau'i, amfani, efficiency. Muna da PWM, pulse width modulation, irin masu arha kenan. Amfaninsa arha, amma baya dacewa da manyan panel, ba a sa masa manyan panel. A kowanne Allah sarki ba su sani ba, za su je sai panel 250, sai a sayar musu kuma charge controller da PWM, kuma su hada, a ce ba komai yana yi, yana sarrafa wuta ne. Wannan kuskure ne, kuma wannan bata kuɗi ne, wasa da kuɗi ne. Efficiency sa fa 70 to 80%, kaga yana da efficiency kaɗan. Nau'i na biyu kuma ana kiransa MPPT, maximum power point tracking. Zai dinga bibiyan inda wuta yake, ya markaɗa voltage ya mayar da shi a mai sa maka. Amfaninsa yana ƙara wa system efficiency, wato za ka ga za ka samu cikakken wuta. Sannan kuma yana da efficiency din da 95 to 98%, wato wutan da zai karba. Yanzu shi na sama in ya karɓi misali amp 10, sai ya baka amp 7, zai bata maka amp 3 din. Amma shi wannan ya karɓi amp 10, zai iya baka amp 9.8. Kaga yana da wannan sosai. Shine amfanin su, sai dai kuɗin su daban ne. Misali, Injiniya Musa yana shigar da panel, ma'ana yana installing ɗin panel 1000 watt 36 volt tare da battery 24 volt. Ya zaɓi MPPT 40 amp saboda yana iya amfani da dukkan ƙarfin panel sosai. PWM kuma ba zai iya ba. Kaga in ka ɗauko panel misali 36 volt, battery naka kuma 24, idan ka ɗauko PWM ka saka, zai zubar da wannan voltage ɗin gaba ɗaya, voltage 12 zai zubar a banza, sai sa ma 24. Amma in ka ɗauko MPPT fa, zai ɗauki batir to voltage 24 ɗin ya sa maka, 12 ɗin kuma zai markaɗa ya zama da shi current, kuma sai sake tura maka. Kaga amfanin sa kenan. To ga kuma yadda yake charge controller types, ga PWM, ga kuma MPPT a nan ma gashi nan kamar yadda muka faɗa. Wannan irin single wanda ba tare da hybrid ba yana da tsada kuma. To ya kamata mu ɗan dakata a nan, ko kuma ya kamata dai mu kai kan a wannan babin kafin mu tsaya. To idan ka haɗa solar, akwai abin da ake buƙata, kayan taimako ko safety wanda zai kare maka kayan wutan da panel naka da inverter. Sai muka ce kayan taimako, safety da control, kayan da ya wajaba, ma'ana za ka haɗa solar mai kyau ka yi amfani da shi. DC breaker ne aikin DC breaker? Hana yawan wuta da gobara. Lokacin da wuta yi yawa ko gobara ko aka samu matsala, zai breaking, zai raba kansa, shine aikinsa. Na biyu fa, surge protector, kare inverter da panel daga guguwa. Irin lokacin da ake aradu ko wani karan nan, idan akwai surge protector zai kare ka, aradu ba zai bata maka wayannan a kayanka ba. Akwai kuma change over switch, canzawa tsakanin solar da NEPA. Lokacin da kana so, kamar yadda muke irin manual haka, in kana zaka canza tsakanin solar da wannan, kawai ba sai ka zare igiya ko kai kaza ba, kawai change over, ka kai sama sai a ce NEPA misali, in ka kai kasa solar, in guda biyu aka sa kuma wannan generator. Kaga ya kamata ka yi amfani da aka karkace an kawo wuta ka ɗauki wayan nan ka sa nan, a kawai ayi amfani da change over. Wannan duk suna daga cikin abin da ya wajaba haɗa system mai kyau. Abu na gaba, MC4 connector, wannan connector da ake haɗa panel da shi din. Yawanci muna yin kuskure, in aka zo installing sai kaga wani zai gutsire ya zubar. A'a, in so samu ne ya zama kai mai girka solar din kana da su ma a cikin jakanka, kamar yadda masu haɗa dish suke. Idan aka buƙata sai ka cire kasa, amma kar ka gurbe yanke na mutanen ka jefar, saboda akwai abin da yake karewa lokacin da ana damuna ko kura ko wani abu, wato yana kare amp ɗin da ake batawa na solar ɗin, yana da amfani sosai. Don haka kar ka gutsire ka jefar, in so samu nema ka nema ka jona ka saka waya ya je zama ba wai wayan da gam aka hada ba, in so samu ne kenan. Abu na gaba, combiner box. Aikinsa menene? Tattara wutan panel da kare system. Zai tattara wutan gaba ɗaya a waje ɗaya sannan ya kai jikin inverter. Abu na gaba, monitoring device, e.g. WiFi dongle. Ya zama akwai irin abin da kake monitoring, misali kulawa da system ta waya. Akwai irin batir da suke da irin wannan WiFi din, ko kuma a ce kwamfuta yana da WiFi, ko kuma inverter yana da wannan din, sai kaga kana monitoring din batir ɗinka da system ɗin a waya. A panel ɗin amp nawa ne yake sauka, nawa ne yake kake batawa a gida, me yake yi duka. Wannan dai system ɗin mai ƙarfi ne, ana so ka yi amfani da shi. Sai muka ce misali Injiniya Bello ya shigar da system ba tare da surge protector ba, guguwa ta zo ta ƙona inverter. Tun daga wannan lokacin ya riƙa saka DC protector box da SPD surge protector. Ma'ana shine amfani. Za ku ga gidaje, a saman gida za ka ga in dai ana so a yi wiring mai kyau, mai da wiring mai na gaske ne, to kullum sai an sa wannan din, saboda ko da wata ran za a samu wannan matsalan, kayan gida ba za su lalace ba. Shine amfaninsa. 2.6 sai muka ce jagorar zaɓin kayan aiki mai inganci. Idan ka zo zaɓen kayan aiki, abu da ake buƙata da abin da zaka kalla. Solar panel, me zaka kalla? Kullum ka zo zaɓen solar panel, ka kalli wattage din, watt nawa ne, efficiency, ƙarfinsa da cikin 100 nawa zai baka, warranty, shekara nawa aka baka garanti, 25 ne, 30 ne, 10 ne. To wannan shi zai baka cewa ka zaɓi solar panel mai kyau. In aka zo inverter, me zaka duba? Output. Ka ce output ɗin capacity nasa kVA nawa ne, 2 kVA ne, 1.5 ne, 3 ne. Sannan kuma a kVA ɗin ma wani ne na gaske? In aka ce kVA, ana haɗa real power ne da kuma menene apparent power. Wato akwai power da ba amfani da shi. Za a iya ce ma wannan 2 kVA ne, amma real ɗin 1 kVA ne, ko kuma a ce maka watt 1000 ne, sauran fa ba na amfani ba ne.
Sai ka duba wannan zaka sai inverter. Shin inverter nan hybrid ne or not? Inverter nan hybrid ne ko ba hybrid ba ne, ordinary haka ne? Shi ake duba an za su yi inverter. In ka zo sai inverter fa, ka duba voltage nawa ne batir nan, life cycle nasa, so nawa za ka yi charge da discharge, shekara nawa za yi. Sannan discharge, idan na yi full ɗin batir ɗin nan, akwai batir ɗin da zai iya baka in amp 100 aka ce, zai iya baka amp 90 kafin ya ce maka low. Akwai wanda kuma ya baka amp 70 kawai sai ce low, 30 ɗin ba zai ya baka ba. Akwai wanda shi 50 ma zai baka sai ce low. Kai kana ganin batir naka 200 ne, amma kuma aikin 100 yake maka. To akwai wanda yake da deep discharge, to ka dinga duba irin wannan ɗin. Controller kuma me ake duba? Shin MPPT ne ko PWM ne in za ka zaɓi inverter? Sannan kuma current nashi ɗin, current nawa ne, rating current ɗin, current 10 ne, 20 ne, 30 ne, 100 ne, abin da ake duba. In aka zo wiring kuma ba, me za ka duba a waya ɗin? Akwai size, akwai abin da ake cewa AWG, American Wire Gauge. Ga dole ka duba American Wire Gauge ɗin. In yayi karanci, cable ɗin yana da ƙarfi. In yayi yawa kuma, cable ɗin ba ƙarfi. Ko kuma millimeter square, shine mm da muke faɗa, a ce 4 mm, 6 mm square millimeter, shi ma za ka duba ka ce mm nawa ne, mm kaza yana ɗaukan current kaza, mm kaza yana ɗaukan current kaza, ka san haka. Akwai kuma heat rating. Shin inda zan yi saɗin kicin ne, wajen akan rana ne, akwai zafi, shin wannan cable ɗin yana iya ɗaukan zafi kaza? Ambient temperature nawa ya kamata ya yi aiki a wajen? Sannan kuma UV resistant, da wato kamar juriyan da yake wayan yake iya ɗauka. Wannan duka ana dubawa a cikin waya. Abu na ƙarshe, fuses da kuma circuit breaker. Me ake duba in za ka sa circuit breaker ko fuse? Ba kawai kowane za ka daka ka ba, rating, current rating din za ka ce to wannan fuse din current nawa zai iya shiga cikinsa. Sannan kuma DC ne ko AC ne, suitability. Shin wannan zai yi amfani da shi a DC da AC, ko dai AC ne kawai, ko dai DC ne kawai? Duk ya kamata ka san ilimin nan kafin ka zo ka saka wa mutane. Kammalawa, sai muka ce dukkan waɗannan kayan aikin suna aiki tare domin gina system mai ƙarfi da dorewa. Zaɓin kaya da suka dace da system ɗinka shine farkon nasarar tsarin sola mai kyau. Ma'ana, in baka zaɓi wayannan ba fa, na mutane ne zaka bata musu kuɗinsu, in haka ne zaka sha wahala. To za mu tsaya nan insha Allah. A sashi na uku, a babi na uku, za mu ɗaura yadda ake lissafa solar system. Za mu tsaya nan sai a darasi na gaba. Wassalamu alaikum. Karatu, kar ka manta, idan ka san cewa akwai wanda suke bukatan irin wannan ilimin, ka jawo su zo su zai mana rajista saboda a samu kuɗin shiga da za su yi wannan kayan aiki da muka faɗa. Sannan kuma wanda ya san cewa bai yi subscribing da mu ba a YouTube, zai iya subscribing duk lokacin da zamanin wannan din ya wuce, tunda yanzu mun ware wasu ne a group ake yi. To la'alla za a iya ɗaura shi akan wannan din, amma sai lokacin sa yayi. Wannan na special ne na wanda kuma suka zo suka yi mana rajista. Don haka duk wanda yake son ya karu da wannan, dole ya zama shi ma yana cikin group namu na Telegram. Wassalamu alaikum.